الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan Afrilu, shekara ta 2023 miladiya. Da ikon Allah Tabaraka Ta'ala za mu ɗora a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan gari mai albarka, garin Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, muna cikin ƙissar Annabi Musa da Fir'auna, yadda ake ta fafatawa, Annabi Musa ya faɗa, shi ma Fir'auna ya faɗa. Ƙala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Musa ya ce da shi alaihi salam, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Sai Fir'auna ya juya ya ce da mutanen kusa da shi, qala liman hawlahu ala tastami'un, ko ba ku jin abin da Musa yake faɗa? A nan Musa ya daɗa bashi ansa ya ce, qala rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin. Sai Fir'auna sai ya fusata, ya kama faɗa, ya kama faɗin maganganu har da zagi. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Kawai sai ya ce wa mutanensa, ai wannan manzon da aka aiko muku ai mahaukaci ne. To kaga duk wanda zai buɗe baki ya ce wani mahaukaci, to kaga ai abin ya ɓaci, ya fara fusata, ransa ya fara ɓaci. To yanzu kuma zai fara amfani da ƙarfin mulkinsa na shi, wato shi Fir'auna. Ma'ana ya ce wa Annabi Musa mahaukaci. Annabin Allah ka ce masa mahaukaci, annabin Allah ka ce masa mahaukaci. Ai laysa lahu aqlun fi da'awahu, bai da hankali a cikin wannan da'awar tasa, da cewa wai anna lahu rabban ghairi, wai yana cewa wai yana da wani Allah ba ni ba. Da haka nan Musa shirinsa bai ɓaci ba, bai fusata ba. Bari ku ji amsar da ya mayar masa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Kawai sai Annabi Musa ya ci gaba da ba da amsa, ya ce Ubangijin nan da nake kira zuwa gare shi, kai Fir'auna kai imani da shi, da ku Banu Isra'ila ku yadda da shi, shine rabbul mashriqi wal maghrib, Ubangijin gabar da yamma, mafaɗar rana da mahudarta. Idan an ce mashriq, mahudar ranar, gabar, da duk abin da rana za ta fito a kan shi shine ya halicce ta, da mafaɗanta. Yamma shine yake ba da rana ikon ta fito da safe, kuma ya ba ta ikon ta koma da yamma. Tun da Allah ya duniya haka ya ba wa rana umarni, command, ta fito da safe ta fada da yamma, ta fito da safe ta fada da yamma. Babu wata rana da ta yi fashi. Wannan Allahn da ya sa rana take wannan, wannan Allahn da ya mallaki wannan mafudar rana da mafaɗanta, shi nake nufi.
Shine ya aiko ni wajenka ya Fir'auna. Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna abin da shi kansa ya san komun haukarsa bai isa ya da'awar cewa shi yake bullo da rana, shi yake mai da ita ga mutanensa ba. Idan ya faɗa ma sai dai su ji shi a haka, ba wai don su yadda su gamsu cewa shi yake yi ba. In ka isa ka fito da rana daga gabar ka faɗar da ita da yamma, shine abin da yake so ya ci. Ai huwa alladhi ja'ala al-mashriqa mashriqan, shi Allah shine ya sanya gabar ɗin ita ce gabar, tauraru suke fitowa daga gabar, kuma shine ya sanya yamma yamma. Huwa alladhi ja'ala al-maghribu maghriban taghrubu fihi al-kawakibu, kuma saurari ma su rinka ɓuya. Kun san taurari su zo fitowa ta gabar suke fitowa, idan sun zo ɓuya ma ta yamma suke ɓuya. Rana in ta zo fitowa ta gabar take fitowa, idan za ta faɗa ma ta yamma take faɗawa. Zirga-zirgan su je kaka dawon su, duka wannan Allah ne ya yi su ala hadha nizam alladhi sakhkharaha fihi wa qaddaraha. Kai Fir'auna ka isa, kamar Annabi Musa aikace cewa Fir'auna yake, to kai ka isa kai wannan? Allahn da yake wannan shine Ubangiji na. Idan ku banu Isra'ila wannan mutumin yana da'awar cewa shine Allah, to yayi aikin Allah ɗin, ya fito da rana daga yamma da taurari, ai daga gabar, ya faɗar da su ta yamma. Kamar yadda Allah ya faɗa can cikin Bakara, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Shi ma wanda suke jayayya da Annabi Ibrahim, ai Ibrahim ya gaya masa, Ubangiji na shine mai kashewa mai rayawa. Amma shi sai ya ce ana uhuyi wa umit, ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa. To shine sai Annabi Ibrahim sai ya ce to shikenan, tunda kai kana kashewa kana rayawa, fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi to fa'ati biha min al-maghribi. Ni Allah na yana zuwa da rana ta gabar, to kai tunda kai ma Allah ne, to canja ta ka rinka zuwa da ita ta yamma. Ka Annabi Ibrahim akwai wayo masha Allah. Tunda ya ce shi ma yana zuwa ya ɗauko mutum biyu, ya ce ka gansu, sai ya kashe ɗaya, sai ya ce kai ta ka tafi, ya ce wa ɗayan tashi ka tafi. Sai ya ce mutane ba gashi na kashe ba? Suka ce eh. Ba gashi na raya ba? Mahaukata suka ce eh. Ya ce to ai na kashe na raya. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ba damuwa, ba damuwa, ni Allah na shine yake kawo rana daga gabar kullum. To da Allah gobe muna so tun da kai Allah ne, fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafara wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Yace in kai saka canja kawai sai ka kawo mana ita ma ranar ta yamma da safe, gobe da safe mu ganta. Bai zai iya ba. To shine Annabi Musa nan ya gaya wa shi Fir'auna, Rabbul mashriqi wal maghribi wa bainahuma in kuntum taqilun. Ubangiji na shine ubangijin mahudar rana da mafadarta, idan har ku kuna da hankali ku mutanen. To amma ina, yayin da aka rinjaye shi Fir'auna ya zama ba shi da hujja, ba shi da dalili, to sai kuma yanzu zai dawo ya yi amfani abin da yake da shi a hannunsa, shine ƙarfi da fawa. Kuma yana ganin cewa lallai idan ya yi haka shine zai karya Annabi Musa, kuma zai rusa sha'aninsa, zai yi galaba a kansa. To aran ma me ya ce bayan nan?
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين.
Fir'auna da ya ga Annabi Musa ya fara ƙure shi, ya ga cewa ana jayayya da shi, an fara kai shi bango, sai ce to ina shaida maka ya Musa, la in ittakhadhta ilahan ghairi, idan ka kuskura ka riƙi wani abun bauta, wani Allah ba ni ba, to la aj'alannaka minal masjunina, wallahi sai na saka cikin masu yin kurkuku, sai na rufe ka, sai na kai ka gidan kurkuku. To kaga maganar ba da hujja kuma yanzu ai ta ƙare. Yanzu me za a fara amfani da shi? Fawa da mulki. To malamai suka ce dama duk azzalimin sarki, duk azzalimin shugaba, idan ya kasa gamsar da masu saurare mabiya da uslubin muhawara, uslubin debate, uslubin jayayya, faɗa in faɗa, ya ga za a karya shi, to shi kuma zai amfani da fawarsa na ƙarfin mulkinsa da sarautarsa. Da haka Annabi Musa ya gamu da fushin Fir'auna yau, ya ce cikin fushi da ɓacin rai, bi ghadabin wa sauratin, la in ittakhadhta ilahan ghairi ya Musa, wallahi idan ka riƙi wani Allah ba ni ba. Ka duba tsaurin idansa, yanzu ya dawo yana gaya wa Annabi Musa, in ka yadda akwai wani Allah ba ni ba, in ka faɗa wa mutane akwai wani Allah ba ni ba, sai na sa ka cikin wanda zan ɗaure su a wannan gari, la aj'alannaka minal musjunin. Malamai suka ce duk wani babban mutum dama yana da kurkukunsa. Eh, shugaban ƙasa yana da kurkukunsa, gidajen kurkuku ma kai. Gwamna ma yana da nasa da yake kula da su. Da ka da ka musu ba daidai ba, kira za su yi kawai su je a je a kai ka gidan maza. Ka san nan waje gidan mata ne, nan waje ba? Ha, ai su a wajen mutanenmu na kurkuku, ai duk wanda yake yawo a gari ai mace ce, ai namiji a gan shi a gidan maza, gidan kurkuku, ya zauna a can ya ci gabza, shine namiji. Amma kana waje nan kana shan iska ce wai kai namiji, mace ce kai. Shi yasa ake cewa gidan maza. Imamu Zamakhshari a cikin littafinsa, tafsirinsa na Al-Kashshaf, ya ce me yasa a nan uslubin shi bai ce Fir'auna bai ce la'asjunannaka ba, sai ce la'aj'alannaka minal masjunin. Akwai a larabci la'asjunannak. La'asjunannak is shortcut ne, kamar ya fi takaituwa a ɗan kalma ɗaya an biya buƙata. To amma sai ya juya sai ya ce la'aj'alannaka minal masjunina. Idan da wani zai ce faɗin kalmar la'asjunannak ta fi taƙaice dogon zance, eh tabbas wannan haka ne. Amma biyan buƙata da yin bayanin abin da shi Fir'auna yake nufi to daban ne fa. La'asjunannaka ba shi yake nufi ba, la'aj'alannaka minal masjunina shi yake nufi. To abin da ya faru shine an riga an sani shi Fir'auna yana da kurkukunsa na azaba malam na daban, kuma yana da wata ɗabi'a, idan ya ce zai, in ya ce la'aj'alannaka minal masjunina, to ba wai fa kurkukun kaɗai zai kai ka ba. Shi Fir'auna a istilahinsa wato yana da wani rami ne da yake da shi, rami a cikin ƙasa, rami. Wallahi malam in ya jefa ka a ramin nan, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, wato ji za ka yi gwanda ka mutu.
Rami ne ya fi rijiya zurfi. Kwata-kwata za ka daina jin ɗuriyar amma duniya kake gaba ɗaya. Ba a gani saboda bala'in duhu, ba a jin motsin komai kowa saboda ba kowa a wurin. Mutane idan Fir'auna ya ce a lokacin zai sa su a wannan gurin, to roƙo suke gwanda a kashe su. Yanzu Allah kiyaye a zira ka a ramin da ya fi rijiya zurfi, ga duhu ga yunwa, ga ba za ka ji ƙarar kowa ba. Ai za ka kwamace gwanda ma a ɗauki ranka kawai ka tafi wajen Allah, ka samu sauƙi-sauƙi. To abinda shi Fir'auna ya gaya Annabi Musa, in ka yadda ka ci gaba da cewa akwai wani Allah ba ni ba, sai na zura ka a wannan uban ramin. Kuma da wanda ya shige shi ya shiga kenan. Kuma sun san shi. Kurkukin Fir'auna malam ba irin kurkukun ku ba ne fa na nan yau da gobe, na daban ne. To shine a bambancin la'asjunannaka da la'aj'alannaka minal masjunin. La'asjunannaka zan saka a kurkuku kawai, a tafi da kai normal kurkuku. La'aj'alannaka minal masjunin kuwa wato wani uban rami ne, kurkukun wani rami ne mai bala'in zurfin da ba haske ba ɗuriyar ɗan adam. Ka san ko irin ƙirƙire da ƙire da ake faɗa ɗin nan, wani wuri ne za a jefa kamalan, wato ka daina jin motsin wani abu ba za ka ji ba. In ka ji motsin wani to ko ɗan uwanka abokin zamanka ne ko kuma wanda ya kama abinci dan ka mutu. Duhu wanda ya zama ƙirƙire ban aka fito da shi haske yana ganin rana makancewa ki da yawansu. Akwai kurkuku yanzu a duniya da in aka sa ka saboda bala'in zaman duhu, idan ka ya saba da ganin duhu, wallahi ana fito da kai waje kana ganin rana idan sai ya mutu, saboda kawai ya riga ya saba duhu yake gani. Allah, Allah kada ka jefa mu hannun makiya. Allah ka mutunta mu, Allah ka kimanta mu, Allah ka tsare mana darajar mu da kiman mu. Allah duk makiyin mu, Allah ka sanya mana katangar ƙarfe tsakanin mu da shi. Azaba ba ta da daɗi, zaman yunwa ba daɗi. Akwai kurkukun da a duniya malam, ka san zaki ko? To wallahi malam zaki ne za a ajiye shi yayin wata. Kaga dai zaki da mutum, kaga dai zaki da nama. To sai a bar zaki ba ɗaya ba biyu ba, ya gama jin yunwa kawai sai a kora ka cikinsu. ‘Yan mintuna ne kawai sai dai a ga ƙasusuwanka a ƙasa an gama da kai. Wannan shine kurkukunka kawai. In suka tashi rashin mutunci haka suke yi. Samo zaki, samo damisa a daji wani wahala ne a wajensu? Suna da su a ajiye a wurare, suna ba su abinci, suna ba su sha. A gidajen zuma ba ana samun su ba, to ballantana wanda aka tanade su na azaba. Akwai inda kuma karnuka za a haɗa ka da su ku ta kokawa da su. To ko kare ɗaya ne aka haɗa ku ta faɗa da shi kafin ya cinye ka, ai ka gama da aiki, baka da komai a hannunka. Rara kare mai cizo malam, akwai wanda ake jefa cikin macizai. Wannan malam nau'i ne na ta'azib. Wannan bayanan wasu mutane ne, wannan wani documentary ne da aka yi shi na wasu mutane da aka taɓa kama su a duniya, aka kakkai su wuraren azaba, kowa yake faɗin abin da ya gani, da wasu manya-manyan kurkuku na duniya da ake da su da ake wa ɗan adam azaba. Malam akwai kurkukun da yake ɗaki ne gaba ɗaya ƙanƙara ne sama da ƙasa, dama da hagu.
Ka san dai kankara ku, kankara ku? Shikenan, ba za su ƙona ka da wuta ba, amma za su buɗe. In an zo yi ma azabar, ana buɗewa ɗaki ne, kankara ne, ice block ne gaba ɗayansa. Sai a tura ka kawai, sai a rufe. Ba za a dawo ba sai an tabbata ka mutu, sanyi ya kashe ka. Akwai wanda da wuta ce, irin leza wutan nan, kurin wuta ce a binne, amma haskenta yana fitowa. Ita wannan wutar duk abin da ya tsallaka ta sai ta datsa shi gida biyu, in dai fatar jikin mutum ne ko ƙashi ne. Da haka kawai cewa za a ka tsallaka, kana tsallaka za ta keta ka gida biyu. Wani da aka kama shi aka kai shi irin wannan gidajen yake bayani, sai ka yi kuka. Wannan fa malam duk a duniya ne, kuma a wannan zamanin azzaluman shugabanni suke zaluntan bayi. Amma duk da wannan abin da Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa, wallahi malam bai tsorita ba. Wannan tsoron na da da ya faɗa, inni akhafu, inni akhafu nan, tuntunin Allah ya tafiyar da tsoron. Dan ka ce za ka sani a wannan kurkukun? A'a. Sai shi Annabi Musa sai ya sake gaya masa wata magana, amma tare da tausasawa, tunda babba ne Fir'auna, mai mulki ne, jabberi ne, bai zai yiwu a zage shi ko a gaya mai bakar magana a take ba, yanzu sai ya sa a gama da mutum. Amma shi Annabi Musa yana so ya ribaci masu sauraron debate din ne. Wato ku gane wani uslubin da za mu cire a cikin kissar Annabi Musa ɗin nan. Lokacin da kake debate da wasu ko da wani mara gaskiya, audience kai za ka yi targeting audience din ne. Idan ka san shi daman ba zai yi ka karya shi ba, shi ba zai yi ka ci nasara a kansa ya dawo ya bi ka ba, to kai trying, kai targeting audience masu saurare 'yan kallon. Alal akalli yaya za ka sa musu shakka a cikin tarayyar da suke da wannan, ko kuma ya za a yi at least kafin a gama debate ɗin ka ci nasara, wato ka ɗebe mabiya. To abin da ya sa Annabi Musa bai nuna ɓacin ransa da damuwa da fushi ba lokacin da aka ce masa shi mahaukaci ne ba, to idan ya yi fushi a lokacin ya ce wa Fir'auna, kai ne mahaukaci, ni ba mahaukaci ba ne. Kamar shi Annabi Musa ya nuna ƙarfinsa, ai Allah ne ya turo shi, kuma shi annabi ne, kuma ya san Allah zai kare shi. Sai ya ce bari ya fushi ya ce wa Fir'auna, kai ne mahaukacin banza, ni ba mahaukaci ba ne. To kaga tattaunawar yanzu za ta yanke don ta dawo faɗa. To kai mai gaskiya ba ka so a yi faɗa, za ka lallaɓa ne. Ina koya maka ne ko da za ku zo kuna debate da wani, ba mamaki kuna musu ko debate da wani ya zage ka, fushi ya sa ya zage ka, kar ka damu, kai dariya ka ce ba komai, ba komai, mu ci gaba, mu ci gaba. Abinda kake so waɗannan masu sauraron ya za ka ribace su. Idan Annabi Musa ya ga dama zai iya zuciya shi ma ya ce ni ba mahaukaci ba ne wallahi, kai ne mahaukacin banza kawai. Amma bai faɗa ba, saboda ya samu tarbiyya ilahiyya, kuma yana so isar da saƙo ne. Kuma ƙarshen labarin za ku ji a nan, za ku ga waye ya nasara akan tattaunawa. Shi Annabi Musa ne da ya nasara, da ya nasara. To da Fir'auna ya ce da shi, la'aj'alannaka minal masjunina. Kar ka manta ɗazu ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaikum lamajnun. Manzon da aka turo muku, wai irin gatsali yake mai wannan wanda aka turo muku, gashi nan wai an turo muku shi wai to mahaukaci ne. Bai yi fushi ba. Ya sake ce da shi rabbul mashriqi wal maghribi wa bainahuma in kuntum taqilun. Sai ya ce da su in kuna da hankali ya fama, in kuna da hankali kuna hankalta za ku yadda Allah shine ubangijin gabar da yamma. Sai Fir'auna ya ce in ka sake cewa akwai wani Allah ba ni ba, sai na ɗaure ka, na sa ka a wannan ramin kurkukun nawa. Sai Annabi Musa sai ya daɗa saukowa, bai tsorata ya ce a na daina, na gudu ranka ya daɗe, a shi kenan a bar magana ba.
Sai ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Ya Fir'auna, yanzu ko da na zo maka da wani abu bayyananne sai ka ɗaure ni? Bai ce wa Fir'auna baka isa ka ɗaure ni ba, bai ce wa Fir'auna baka isa ka kashe ni ba. Kula fa, duk lokacin da kake rigima da wanda yake ya girme ka, ya fi ka ƙarfin mulki, to baka da'awar fawa a hannunka. Kun gane ni? Duk lokacin da kake ɗauki ba daɗi da gwagwarmaya da wanda ya fi ƙarfinka, yana da soja, yana da ɗan sanda, yana da kurkuku, yana da, yana da, yana da abubuwa, lokacinsa ne yanzu, zamaninsa ne, Allah ne ya bashi ya je ta yi. Kar kai faɗa da shi ka ce wai za ka nuna kai wani ne. A'a, kai kana da mabiya, a'a, kai mai tsoron Allah ne, a'a, kai mai takawa ne, a'a, kai in ya kashe kama kai shahada. A'a, bi a hankali a hankali, lallaba, ku ci gaba da tattaunawa, ana mai da zance. Wala Allah tsayuwanka da daɗewarka da dajircewanka akan wannan hanyar zai sa mutane da yawa su yi imani da kai. Da haka Fir'auna ya yi ƙoƙarin ya fusatar da Annabi Musa, ya yi fushi, ya ɗau doka a hannunsa shi Annabi Musa, shi kuma ya karya Annabi Musa. To amma bai sani ba shi annabi ne ai daga Allah yake. Da ya gaya masa haka, bai ce da shi wallahi kai ba Allah ba ne ba, kai ɗin banza, yanzu kai Fir'auna kai ne zaka ce kai Allah, ba na ƙure ka ba, ba na ce kai kaza kai kaza ba, ba na ce ka kawo rana ba, ba na ce ka kawo, ba na ce kaza ba. Bai gaya masa haka ba, ya bar shi da mulkinsa da sarautarsa. To kai ma ka ƙyale shi, kai baka isa ka hana mai mulki mai mulkinsa ba. Ku gane wannan, duk yadda kake da gaskiya, kuma ba za ka canja masa sunansa na mai mulki ba. In shugaban ƙasa ne fa, shugaban ƙasan ne. In gwamna ne fa, gwamnan ne dai. In sarki ne fa, sarkin ne dai. Da haka dole ka haƙura ka ci gaba da mu'amalantansa haka, yana da matsayinsa da duniya ta san da shi, al'ummarsa kuma suka san da shi, amma gaya masa gaskiya. Amma ka fito ka ce kai ba gwamnan ka ba ne, a ka kawo rigima. Ko kai ba shugaban ƙasan ka ba ne, to kana zaune a ƙasarsa wanda duniya ta yadda shi ne shugaban ƙasa, kuma ka ce kai ba shugaban ka ba ne misali, to ai ka zo da rigima. Ko da ku kana da wata fahimta taka kai cewa bai cancanta ya zama shugaban ka ba, kaza kaza, to amma ƙasar dai tasa ce dai a duniyance, kuma ko a wajen Allah dai a wannan lokacin, ko arne ne, arne ne, ko musulmi ne, ko azzalimi ne, ko mai adalci ne, a wajen Allah dai a wannan lokacin dai shine shugaban wannan lokacin. Wannan yana da kyau masu da'awa, masu karantar da mutane, waɗanda suke da risala, suke da saƙo mai dogon zango, su rinƙa yin tunani akan wannan, musamman wajen ɗauki ba daɗi da samun saɓani da su da shugabannin da suke mulki a lokacinsu ko a zamaninsu. Kawai abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari wace dama za ka samu ka isa da saƙonka. Na'am, ka yadda azalimi ne. Na'am, ka yadda macuci ne. Na'am, ka yadda baya son gaskiya. To amma ya za ka yi? Allah ya riga ya sa shi ne shugabanka. Ba ka da ƙarfin da za ka canja shi a yau ka ce wannan ba shugaba ba ne, kuma ba ka isa ka canja masa suna ba. Kuma duk ayar da za ka jawo da hadisin da za ka jawo, wannan mabiyanka wanda suka yadda da kai su ne za su gamsu da wannan, amma sauran mutane gama gari su ba su yadda da wannan ba. To ya za ka yi ka tallata hajarka, saƙonka ya shiga ya samu karɓuwa, ko da shi ɗin bai karɓa ba, amma mabiya ko waɗanda ake tare da su ko al'umman ma da kake rayuwa da su, alal aƙalli an baka dama kana isar da saƙonka. Wannan masu da'awa ya kamata su gane wannan. Kuma duk mai da'awa ya kamata ya gane cewa ita wannan da'awa, ya ce ita wannan karantarwa, manufofi da ake da su na alkhairi da kawo gyara, ba fa sharaɗi ne ba wai sai yanzu yanzu a lokacinka da kake rayuwa wai sai ka ga wannan gyaran. In alaika illa albalagh, abin da yake kanka shine kawai kai wa'azi, Ka faɗakar. In Allah ya sa an karɓa, an fara samun gyara kana raye, alhamdulillahi fa biha wa ni'mat. Idan Allah bai sa an yi gyaran ba, ka yi ta wa'azinka, har yanzu dai ba su gane ba, ba a fara samun gyara ba, ba komai. Wataƙila bayan ka mutu jikokinka, tattaɓa kunnenka su za su ci moriyar wannan wa'azin naka. Amma mutum ya ce wai ya zo yana wa'azi yanzu saboda yana da mabiya, ko saboda yana da al'umma, ko dan ana fahimtansa, sai ya ɗauki wani mulki ko fawa a hannunsa ya ce yanzu sai ya juya an yi kaza a dole. To za ka jawo kanka masifar da za ta shafi wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba. Tunda murɗa abu da juya shi take gyaru, wannan a hannun Allah yake. Kai kuma Allah ya turo ka ne ka yi wa'azi, ka faɗakar. Yanzu wannan Annabi Musa annabi ne mu'ayyadun ne min indillah, abin ƙarfafawa ne daga Allah. Amma kaga bai yi da'awar ƙarfi cewa yanzu sai na yi amfani da ƙarfin annabtata na juya abubuwa na hana Fir'auna ya zalunci a yanzu ba, bai zai yiwu ba. Ina fata ana fahimta. So mu gane wannan fikihun yana da kyau ƙwarai. Idan mutum ya faɗakar, ya yi wa'azi, an gyara, alhamdulillah. Idan ba a gyara ba, ba komai, ka ci gaba da wa'azi, ka ci gaba da karantarwa. Kuma duk inda mutum ya kai da kambama da karɓuwa da samun ƙabuli, ko kaɗan rage ta kaɗan. Khalas, ya yi yawa. Baka iya ba, kamar wanda ya iya ya taɓa. Duk yadda mutum ya kai da samun matsayi da isa da kambama da ɗaukaka, to kada ya taɓa tsammanin, musamman al'amura irin na gwamnati, ya ɗauka cewa wai a dare ɗaya zai iya juya wani abu. Wasu sun yi ƙoƙarin su gwada haka, ba su ci nasara ba. Ko da ku suna da'awar gaskiyar a hannunsu take, ko da mutum yana jan aya, yana jan hadisi, ka sani gyara baya yiwuwa take. Yanzu mutumin da zai zo ya gina gida, akwai gidan da ake shekara 5 ana gina shi ba a gama ginawa ba. Amma rushewa fa, a rana ɗaya za a iya rushe shi da gireda. Barna ta fi yaɗuwa da wuri, gyara yana daɗewa bai shiga cikin mutane ba. Da haka mu bi hankali a cikin karantarwarmu, mu bi hankali a cikin da'awarmu, a lallaba mutane, a isar da saƙo cikin sauƙi, kuma a rinka koyi da uslubin annabawa wajen da'awa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa 1000 da ya kamata mai da'awa ya fahimta wajen tattaunawa, hiwar, muhawara da wani shugaba wanda yake azzalimi ne, musamman wanda yake neman ranka, yake neman rugurguje maka da'awarka da addininka. Kuma kullum mai da'awa ribarsa ya zo ya kasa kayansa a ɗan siya, ko da ba a siya da yawa ba. Yanzu idan ka je kai ta faɗa da shi, ka yaƙe shi, kai kaza, ya zo ya ɗaure ka, ya rufe ka, na'am, ci gaba ne gare ka, an ɗaure manyan malamai, amma ba wai sun yi ta yin wa'azin ne kawai dan a je a ɗaure su ba. Ku gane, ba wai jarunta ba ne mutum ya je wa'azi na taratsi dan a kashe shi. Musulunci ma ya baya son haka, ai ana son rayuwar ka kuma ba cewa aka yi don saboda kai mai tsoron Allah ne ka je kai ta rashin hikima, ka je kai abin da za su dakatar da karatun naka ko su tsaye da wa'azin naka, kuma ba wanda ya isa ya hana. Wanda suke tare da kai ba za su yi komai ba. An yi wa mutane asararka, an yi wa mutane asarar da'awanka da fasaharka da basirarka da iliminka da samuwarka a cikin al'umma da taimakon da kake wa mutane da amfanuwar da ake da kai. To sai ka tuna wannan. Kowane mai wa'azi ya rinka tunawa cewa wa'azi da da'awar da yake ba wai dan karan kansa shi kaɗai yake yi ba. Yanzu in ta kai ne fushi ya ɗauke ka da zuciya, za ka ce ba wani abu, a je a kashe ka yau ma kai ka san ka yi shahada. To an yadda ka yi shahada, to ka tuno kuma asarar da al'umma da suka yi, asarar da iyalinka suka yi, asarar da mabiyanka suka yi, karatunka da iliminka da da'awarka. Ka sa mutane kuka su shiga damuwa, kuma ba lalle a samu wani irinka ba wajen fasaharka, wajen basirarka, wajen hikimominka, wajen ƙarfin maganarka da ikhlasinka. To sai ka zo kai wani abin da za ka yi ƙunar baƙin wake, a yi a gama yanzu yanzu, an yi asara ka an tafi. Kaga wannan ba ci gaban da'awa ba ne. Da haka abin da ake da buƙata hikima, basira. Yanzu kaga Annabi Musa sari ka noƙe yake, ya kai farmaki sai ya ɗan dawo baya, ya kai farmaki sai ya ɗan dawo baya, ya faɗi ayoyi, ya faɗi, ya yi bayani.
Fir'auna ya ji ɓacin rai, ya fusata. In ya faɗi wata magana sai ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Yanzu ranka ya daɗe, ko da na zo maka da wani abu bayyananne yanzu sai ka ɗaure ni? Kaga bai ce masa ba kai suka ɗaure ni ba, kai ɗin banza, kai ka isa, wane ne? A'a, ai babba ne, ai mai mulki ne, wallahi zai iya ɗaure kan. Ƙwarai kuwa zai iya. Karbi da mutanen nan, suna da dama a hannunsu, duk da Allah yana tare da kai, amma akwai ibtila'i, akwai jarrabawa. Ina so yan uwana su daɗa fahimta, ban sani ba saƙon da nake so in isar ko ya isa. Yanzu shi Annabi Musa nan fa kar ka manta fa, Allah ne fa ya aiko shi, amma ka duba yadda yake lallaba a cikin wa'azin nan. Ashe ba a ce wai dan Allah ne ya turo ka da'awa kake, Qur'ani kake, ka zo ka yi rashin hankali ba. Yanzu Allah ne fa da kansa ya aike shi, ce ani itil qauma zalimin qauma fir'aun ala yattaqun, tashi ka tafi. Ai in ya ga dama nan Musa zai ce a tunda Allah ne ya aiko ni, bari ne taratsi ne bala'i, ai Allah zai taimake ni. A'a, ba haka Allah ya koya musu ba. Yanzu can fa da ya zo zai tafi, Allah ce masa yayi faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya wa Fir'auna, kai Musa da Haruna dan uwanka. Ka duba annabawa guda biyu aka tura mai mulki ɗaya ba, amma na umarce ku ku gaya mai zance mai taushi. Yanzu burgewa ne wani ya zo wai ya kira wai sunan wai shugaban ƙasa, wai yana zagin sa, ko yana kiran sunansa yana tsine masa, ana masa kabbara a baya. Wannan ko burgewa ne? Wanda in ya ga dama dare ɗaya zai sa murƙushe ka da kai da duk mabiyan naka gaba ɗaya, kuma ba abin da zai faru. Ba jarunta ba ne ba mai da'awa ya rinka wannan. Ana ziga ka kana zagin mutane. Ba da'awar musulunci ba ne kiran sunan wani a zage shi a ci mutuncinsa. Zagin manya, cin mutuncin manya, ko da manyan nan na banza ne kuwa. A'a, kai ɗin ana son samuwarka a cikin al'umma don a ci gaba da amfanuwa da kai. Duk da Allah ne ya aike su, amma ya ce ka gaya masu zance mai taushi, wataƙila ya wa'azu ko ya ji tsoron Allah. Amma duk da haka bai jin ba. Awalau ji'tuka bi shay'in mubin ataf'alu dhalika bi an taj'alani min al-masjunin. Yanzu ya kai Fir'auna, hakan dai za a yi? Ok, to khalas. Yanzu haka za a yi ya kai Fir'auna, ko da na zo maka da bayani mai gamsarwa bayyananne sai ka ɗaure ni? Walau ji'tuka bi shay'in mubinin yadullu dalalatan wadiha ala sidqi fi risalati. Ko da na zo da hujjoji da za su nuna maka ni gaskiya nake a wannan da'awar da nake yi, wa ala anni rasulun min rabbil alamin, ko da na zo maka da hujjoji da za su tabbatar cewa ni manzo ne daga ubangijin talikai ɗin nan, haka din dole sai ka daure ni, sai ka kai ni kurkuku. Kaga da ya ce shay'un mubin ɗin nan, wato yana nufin fa shi fa abinsa a bayyane yake ba a ɓoye yake ba, ba irin na Fir'auna ba ne. Kuma yana so ya gaya wa mabiya, ga dai mai gidanku ya ce zai ɗaure ni, to ko da na kawo masa hujja bayyananniya, kun gane ya gane, dole sai an yi amfani da ƙarfin mulki da sarauta an azabtar da ni. Tambayar sai to sai Fir'auna sai ya sauko. Ka duba Fir'aunan da ba a isa a kula shi ba fa malam. Fir'auna fa masu tarihi suna faɗa, fadarsa kadai idan an zo shiga a duke ake zuwa, a ruku'i ake zuwa, ba a iya zuwa a tsaye. Shi Fir'auna fa ba a tafiya kansa a tsaye haka, wallahi malam, da ruku'i za ka tafi. Haka malaman tarihi suka faɗa a fadarsa. Ka san me yayi? Gini yayi kawai, duk wanda zai shigo a duke kawai zai shigo, ko ma waye kawai, kawai sai dai ka shigo a duke, a haka, a haka, a haka, kana kullowa kuma ka zauna kai gaisuwa, ka same shi a gadon mulkinsa. Amma yau ga Annabi Musa yana bugawa da shi, ya tara jama'arsa. Annabi Musa ya zo da abu, wato wani model na daban a duniya, ba wanda ya taɓa yi wa Fir'auna wannan. Malam, Fir'auna fa yana jin duk duniya fa baya shi. Ha, to wanda yake cewa shi Allah ne, ba wani sarki a duniya a wannan lokacin Ba wani mai mulki, ba wani mai sarauta wai da ya isa wai Fir'auna ya ce kaza, ya ce kaza, babu shi. Amma yau ga yaron da ya tashi a gidansa, ya je ya yi wani shiri, ya fito yana faɗa, yana faɗa. Kai, Annabi Musa ya ƙoƙari wallahi. To Allah ma, bayan wannan mai Fir'auna ya ce Annabi Musa?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Fir'auna sai ya ce da Musa, ka zo da abin da kake cewa shay'un mubin din, in har kai kana cikin masu gaskiya. In abin da ka faɗa gaskiya ne, zo da shi, ka nuna mana abin da zai nuna ma kai gaskiya ne. Ai wai zai ƙure shi ne. A yanzu yanda kake ɗin nan, kana jin zaka zo mun da wani abu da zai nuna kai gaskiya ne? Fa'ti bi hadha shay'il mubin in kunta ya Musa min as-sadiqin fi kalamika. Wannan abin da kake da'awan cewa wai kai mai gaskiya ne, to zo mana da shi mu gani. Me ya faru?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Ina so ka zo min da abin da zai fito fili kowa ya gani, zahirun wadihun fi ghayatil jala'i wal wuduhi wal azamati, abin da ya fito fili ƙarar dalla dalla, wanda baya ɗaukan wani duhu, kuma abu babba wanda za mu yadda. Ka zo da wata mu'jiza. Kawai annan Musa malam yana jin wannan abin da Fir'auna ya gaya masa, fa alqa asahu. Dama annan Musa yana da sanda, sai ya cire wannan sandan, sai ya jefa ta. A'a, fa idha hiya thubanun mubin. Yana wullar da sandan nan kawai malam, ba sai ta zama katon maciji ba, shine thubanun mubin. To in kai Fir'auna ne, to ga maciji a gabanka. Fa alqa asahu, ya jefa wannan sanda nasa. Daman sanda ce ta mu'jiza, sanda ce da aka ce ko dare yayi in yana tafiya a cikin duhu kawai sai dai ta zama torchlight. Ƙwarai yana tafe da ita, ba wai gurgu ba ne ba, a'a, lafiya lau. Amma wannan sanda tana tattare ne da wani mu'jiza ta annabawa, aiki yake da ita. Ka san me? Gaban Fir'auna ya wullata, kamar zai jefi Fir'auna da ita. Yana jefa ta kawai sai ta juyo, ta juyo, sai ta zama maciji. Bari in gaya muku wani abu da za ku iya fahimta. A lokacin Fir'auna yana gadara da tsafi da matsafa, kuma a fadarsa akwai jibga-jibgan matsafa. Da haka annabi Musa ya ga cewa bari ya kawo masa wani abu, tunda ya masa bayani na ga Allah ya halicci rana, ya halicci wata, shine mai kaza, shine mai kaza, bai gamsu ba. To bari ya yaƙe shi ta abin da ya imani da shi. Ba dai ya yarda da tsafi ba shi Fir'auna ya yarda. Dan haka sai Annabi Musa ya zo masa da mu'ujizar annabawa, ya wulla sandarsa gabansa, kawai sai ga maciji ya tsaya gau. Shine su'banun mubin, hayyatun azima, babban macijiya katuwa. Kuma a fili malam aka duba, na roba ne? A'a. Macijin gaskiya ne. Na itace ne? A'a. Na tsumma ne? A'a. Maciji sosai fa, macijiya ta gaske, babu wani shakka. Kowa ya leƙa ya duba ya kai, sai ka ana kai maciji, kai maciji, maciji, maciji ne. Me yasa aka daga maciji? Saboda ɗabi'ar ɗan adam da Allah ya ɗan adam, galiban ɗan adam in ya ga maciji yana tsoronta. Idan an tambaye ka wace dabba ce da kusan kowa yana jin tsoronta, maciji. Ko mai kama maciji sai da dabara yake kama shi ai. Ko wanda yake da maganin macijin zaka ga sai yayi hikimomi yake kama shi. Kuma wasu ba maganin ba ne ba, a'a, tsabar wayo suke wa macijin su kama shi, In suka kama shi, akwai abin da suke ɓallewa a bakinsa, ko akwai abin da suke sa masa ya sha sai ya kashe gubar. Ko ya sare ka, bai wuce kawai yaro ƙarami ne ya buge ka ba, ba zai iya samun ƙarfin furzar da wannan gubar ta shiga ba. Wannan harshen da yake zuba guban, za a yi masa wani abu ne da za a kashe tasirinsa. Shine dabarar da suke. Ko masu wasa da maciji da kuke gani, ba wai tsabar suna da maganin ba zai cije su ba ne. Duk macijin da ka ga na mai wasa da maciji, galiban baya cizo, ba zai iya cizo ba. Ko ya yi cizo, cizon ba zai tasiri ba. Saboda me? An riga an kashe gubar kuma an kashe tasirin cizon. Wani ilimi ne mai zaman kanshi. Kamar yanzu wuta ne ai. Wani zai ce ma yana da maganin wuta, maganin wuta. Wani abu suke zuwa su yi wanka da shi. Akwai wani ganye da in kai wanka da shi, ko ka shiga cikin wuta ba ta kama ka ba. Ko yanzu akwai abin da in ka sa shi a jikin abu, ko ka sa a jikin wuta, ba za ta kama abun ba. Akwai su, suna nan da yawa. A'a, ko yanzu ba akwai gini da ake yi ba, rufi da ake yi, sai a ce ziddul hariq, ba zai gobara ba. Yanzu akwai rufin da ake ko wutar da za ta kama wannan abin ba zai ci wuta ba. Magani ne? A'a, ilimi ne. Sai aka yi aka gane me wutar, me wuta take ci, sai aka yi abin da ba inflammable ba, abin da shi baya cin wuta, ko wutar za ta taba shi ba zai ci ba. Da haka yanzu ba ma mutum ba, akwai abin da duk inda za ka fura wuta, in ka jefa wannan abin, wala ba ta ci shi ba. Saboda me? An kashe tasirinta da ƙarfinta. A ɗabi'arta wannan wutar ta duniya ba ta isa ce wannan abun ba. To shi ma mutum akwai dabarar da yake yi, ya shafa wani abu, wannan abun ba zai kama shi ba. Kamar ƙarfe ne, ai maganin ƙarfe, ai wani abu suke sha ko wani abu suke shafa. Duka yan hikimomi ne da dabaru kawai, ba a kar ka ɗauka ko wani abu ne wani na daban da sauransu. Don haka a nan abin da nake so yan uwa su gane, Annabi Musa ya kawo wa Fir'auna abin da zai ɗauki hankalinsa kuma ya ɗauki hankalin mutanensa. Ba ya ce ya zo da shi ba. Wallahi Fir'auna bai taɓa tsammanin zai ga wannan tashi hankalin ba. Yau ga sanda ta zama maciji. Fa idza hiya su'banun mubin. To ba wannan kaɗai ba, gaya mana abin da ya daɗe masa.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Ya jefa sanda, maciji dai yana nan yana yawo a gaban Fir'auna. Allahu a'lam ya Fir'auna ko ya ɗan ɗage ƙafarsa. To ana ga ikon Allah. Kafin Fir'auna ya ce da ɗaƙaro wani, hannun Annabi Musa yana cikin aljihunsa haka kawai, yana zaro hannun kawai sai haske fada Fir'auna gabaki ɗaya ya zama fari tas. Wa naza yadahu, ay naza yadahu min jaybihi, ya zaro hannunsa daga aljihunsa kawai. Fa idza fuja'iyya, sai gashi wannan hannun ya zama fari, yayi haske, ya saba wa launin gangan jikin Annabi Musa. Ga hannunsa ga gangan jikin, sai aka ga hannun ya zama fitila. Sauran kafaɗarsa, gangan jikinsa yana nan a matsayin nama da jikin ɗan adam. Kawai sai aga hannun yana ƙyalƙyali, ƙyalƙyalin kamar irin wata yana tsakiyar haskensa. Da ya ɗaga hannun ya yi walayi, sai ya ɗauke fuskar Fir'auna. Sai Fir'auna ya fara dudduba yana leƙawa. A'a, idan ya ɗaga hannun, komi ba a gani sai dai a ga hasken. Ko idan Fir'auna in ya ɗaga shi haka, to ba zai iya ganin komai ba sai hasken hannun Annabi Musa. Yughshil absar. Kuma babu wani abun da ya nuna cewa hannun bai da lafiya ko yana da larura ko na. To daga nan wallahi malam sai Fir'auna ya fara tsorata. A riwaya aka ce na kusa da shi sun gane ya firgita, wataƙila ko ƙafa ce ta fara rawa ko ɗan yatsa ne ya fara kaɗawa, amma da yake makiri ne bai bari aka gane ya tsorata ba, ya yi dakiya kawai sai tsoro ya shige shi. Wannan da'awar cewa shi Allah yake yi, Daga nan ya gane cewa shayi ruwa ne. Daga nan kuma mutane suka ce, aha, to ko dai ba Allah ba ne, to ya haka? Gashi ya ce Musa ya yi kuma ya yi. Saura kaɗan mutane su dawo kan Annabi Musa ce sun yi imani fa da shi. Sai ya juya kamar zai yi musu magana, kamar zai ce Annabi Musa kaza, kamar zai nemi ra'ayinsu, yaya mu yi imani da shi ko kar mu yi imani da shi. Yana juyawa da ya kalli mutanensa cikin dakiya, cikin juriya, amma fa da tsoro. Bari ka ji me ya ce.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Sai ya duba almala. In an ce almala, manyan mutanen da suke gefensa. Wato malam, shi Fir'auna kake gani, duk wani mulki da kai malam Fir'auna akwai mulki malam. Shi idan an zo zama kusa da shi, ƙanana ba sa zama kusa da shi. Duk wani ƙaramin mutum bai isa ya zo kusa da shi ba. Kuma ku lura da wani abu guda, ɗabi'a ce ta mai mulki, duk inda mai mulki yake, ƙarami wanda bai kai ya kawo baya zama kusa da shi, sai dai ya zauna nesa. Duk wanda suke kewaye da shi to manya ne. Ba sai na buga misali ba, kun fahimci abin da nake nufi ko ba ka bane? Saboda kan na zo wajen buga misali wani ya ce da shi nake. Ah, ba haka ba ne? Tunda dai kun gane, mu ci gaba ko? Qala lil mala'i hawla, sai ya duba ya kalli manyan mutanen da suke kusa, saboda me? Su ne problem din. Waɗancan sauran 'yan aiki ne, 'yan wahala, mutanen gari ne, 'yan kawai kawai ku ci ku bamu ne, umarni zai bayar ya ku bayi ne. Amma waɗannan manyan in suka fanɗare masa akwai damuwa. Da haka sai ya yi ƙoƙari kada fa Musa ya ƙwace masa waɗannan mutanen, saboda me? Gaba ɗaya Annabi Musa ya ɗauki hankalinsu. Ga maciji, ga hannu haske, suna jiran su ga Allah nasu yau me zai yi. Manyan mutane ne malam, su ne almala da suke kewaye da shi. Shi yasa za ga manyan mutanen nan, ai su ma idan ana son ganin su ko mu'amalar su, ai sai ga na kusa da su ake nema ai magana su, a ce ai mana hanya. Sai ce inna hadha la sahirun alim. Kun ga wannan mutumin, wato matsafi ne mai ilimi a tsafinsa. Kun ga wannan abin da yake yi, ba wai fa yana nuna cewa shi annabi ne daga Allah ba, tsabar tsabar tsafi ne kawai. Wannan macijin tsafi ya mana, wannan hannun tsafi ya mana. Haba Fir'auna, yaya annabi zai yi tsafi? Haba Fir'auna, haba, wani irin girman kai ne wannan? Amma su manya yawanci ba sa bari fa su yi bari gaba ɗaya. Ai duk inda za a yi sai ya samu ya wawuri abin da zai wawura. Kawai sai ya juyar da zancen, ya ce an ma rena musu hankali, tsafi za a kawo musu a fada su, su da suke da matsafa. Ya yi ƙoƙari ya ɗauki hankalin manyan da suke gefensa cewa wannan matsafi ne, don haka sai fa mun dage. Kuma a tsafin nan nasa so yake yi ya ƙwace muku gari. Wannan fa duk abin da yake zuwa yake fa ya muku tsafi ni ya raba ni da ku, ya ƙwace garin ku, ya zo ya ce muku azaba. Ka ji ba duk azaban da yake wa mutane, yanzu yana so ya hada Annabi Musa faɗa da mutanen gari da manyan gari. Ya ce bari'un fi sihiri, ya ƙware wajen sihiri. Malam, haka Fir'auna ya yaɗa wannan propaganda a cikin mabiyansa cewa wannan ba mu'ujiza ba ce, ba wani abin da ya zo da shi wai daga Allah, ya ce kawai tsafi ne. Don haka ina zaburar da ku, kar ku yi masa biyayya, kar ku bi shi. Ba wai mu'jiza ba ce ba, yana da manufa ne. Allah rama, me manufar?
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Bayan ya zuga su, ya ce musu wannan Musan da kuke gani, Matsafi ne, kuma matsafin ma mai ilimi. Yanzu ya yadda Annabi Musa matsafi ne mai ilimin tsafi. Sai ya ce to ƙarshen tsafinsa abin da yake so, yuridu, yana so ne, an yukhrijakum, ya fitar da ku, ya kore ku, min ardikum, daga garinku Misra, wanda garin da nasha'tum alaiha, kun rayu, cinku da shanku da dabbobinku da awakinku da nomanku da kasuwancinku da mu'amalolinku duk kuna garinku. Yau ga wani mutum ya zo wai shi annabi, zai kore ku a garinku. Fama za ta murun? To ni dai na yi abin da zan yi, me shawarar ku? Yaron nan ya zo da wani abu daban, ni na ga take-takensa, kawai so yake kore ku ya da ku. Yanzu ka duba malam, kai malam, Allah raba mu da makirci. Kar ka manta fa da shi ake magana, ake tattauna ku. Yanzu yayi wani dabara, ya juyar da jayayyan da musun zai komo tsakanin Annabi Musa da mutanen gari. Shi fa Annabi Musa, shi Fir'auna yake kai wa hari, ya nuna wa mutane shi ba Allah bane kuma bai isa ba. Da ya ga za a kada shi, kawai sai ya nemi abokanan fada ya haɗa su taimake shi. Kai, wannan mutumin fa tsafi ya zo da shi fa, zai kore ku a garin nan. Yanzu kamar yadda kuke zaune a garin nan na Kumo kuna jin daɗi, ko dan Abuja bai fi ku jin daɗi ba. Kun sakata, kun wala, ga fresh air, ga iska kuna sha, ga gonakinku, ga nomanku, ga ruwa, ga kwari, ga mangwaro, ga dab, ga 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 komai, sai dan abin da ba a rasa ba. Wai wani ya zo garin nan, wani ya zo garin nan, ku fahimci cewa ga wani mutum ɗaya ya zo garin nan zai kore ku gaba ɗaya. Kaji wani ce ƙarya yake, wato bai isa ba. To irin wannan abun shine mutanen Fir'auna su ma suka ɗauki ziga, suka gaya wa Annabi Musa, mu za a kora a garinmu? A ya yi wayo Fir'auna, ya juyar da fada tsakanin Annabi Musa da mutane. Mutane ku sun ji cewa za a kore su a garin su, to ina za su? Daidai yake da Fir'auna fa. Kai, Allahu akbar. Daidai yake da Fir'auna fa, dan tsabar kifadi ne. Me kun ya ce ku zo ku taimake ni mu yaƙi mutum, to kuma ya riga ya ce shi Allah ne, to ya Allah zai nemi taimako? Amma duk da haka ɗin ai ya gajiya, ya karye. Yo kana Allah zaka zo ka ce fa ma za ta amurun, me shawara ku? A Allah sai an baka shawara? Kai da kace ana rabbukumul a'la, kai da kace la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunina. Dazu ba gaba da gashi yayo ya dawo yana cewa fa ma za ta amuruna, wai meye shawara ku? Amin. Fa ma za ta amuruna, ina neman shawarar ku, ina neman taimakon ku. To za su ba da shawaran kuma lokaci yayi. Wallahi. To abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuman harshe Allah ya mana afuwa. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ji shawarar da suka bayar insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa